ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya sake haɗa fuskokinmu da ku a wannan fili namu mai albarka, shirin da muka sanya ma suna Harshen Ka Linzaminka, wanda yake zuwa maku daga wannan tasha namu mai tarin albarka, wanda kuma cikin taimakon Allah Maɗaukakin sarki wannan shine shirin namu na karo na 23. Don haka nan a wancan shiri namu da ya gabata, kamar yadda kuka sani, shirin namu bai saba ba daga abin da ya shafi jan hankali da tunatarwa da kuma tsoratarwa ga wasu zunubai da muke aikatawa da harshenmu a rayuwarmu na yau da gobe, wanda irin waɗannan zunubai suna da matuƙar cutarwa addinin musulunci, amma kuma sau da yawa ba mu cika ba su kulawa ba. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin hadisin da Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, yana cewa aktharu khataya ibn adama min lisanihi fi lisanihi, wato mafi yawan kurakurai da laifuka da ɗan adam yake aikatawa, to wannan laifukan galibi mutum da harshensa yake aikata su. Wannan hadithi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadithin. Da wannan yasa muka ga dacewan yadda za mu kauce ma waɗannan kurakurai domin aikata abin da ya dace da harshenmu wanda za mu girbi alkhairi duniya da lahira da shi. A yau in Allah ta'ala ya so ya yarda, bayan a wancan shiri na baya mun karkare akan abin da ya shafi izgilanci ga ɗan uwanka musulmi, to yau shirin namu zai ɗauki wani sabon tattaunawa ne na daban wanda zai magana akan abin da ya shafi wato fallasa sirri, mutum ya rinka fallasa sirrinsa ko sirrin waninsa. Wannan kamar yadda kuka sani yan uwa musulmi, a yau an shiga wani irin rayuwa mai ban tsoro, kusan wanda idan akwai abin da ya shafi rayuwanka wanda yake da muhimmanci, yake da girma a cikin al'amarinka, sai ka rinka ji kana ɗarɗar, kana fargaban wane ne za ka iya tattauna wannan matsala da shi, saboda tsoron da kake da shi na abin da ya shafi wane ne zai riƙe maka sirri, domin ka san sirrin mutum abu ne wanda yake da muhimmanci a kiyaye masa shi. To la'alla za ka ga ka yi mu'amala ko kin yi mu'amala da wasu mutane da ka kai matuƙa wurin yarda da su, ka kai gaya wurin yaba ma hankalinsu, amma sai ka ga ba su da sirri a cikin rayuwa, wanda fallasa wannan sirrin yana iya dawowa da abin da zai iya cutar da kai, kai da kake cikin matsala har ya kai ka fallasa sirrinka. Kuma a ɗabi'a ta ɗan adam, ko in ce a ɗabi'a ta zuciya, mafi yawan lokaci idan abu yana damunka a cikin rayuwa, to daga cikin hanyoyin warware wannan damuwan na zuciya akwai ka samu mutumin da yake ya san ya kamata, mutumin da yake mai hankali, mutumin da yake masoyinka, ka tattauna wannan matsala da shi wanda zai iya baka shawarwari. So da yawa za ka ji wannan damuwa ta gushe a cikin zuciyanka. So da yawa ko da damuwan bata tafi ba, za ka ji ka samu sauƙi da sausauci sabili da ka fitar da abin da ya daɗe yana ƙona ka a cikin zuciya. To mafi abin ban tsoron shine idan mutum ya tashi fitarwan, wa za ka fitar ma? Saboda ƙarancin sirri a cikin abin da ya shafe mu. Rashin sirrin nan ya shiga kasuwancinmu, rashin sirrin nan ya shiga auratayyanmu, rashin sirrin nan ya shiga hatta inda mutum baya tsammani a cikin rayuwarmu, kuma yana daga cikin abubuwan da a yau suka sabbaba mana rarrabuwa, suka sabbaba mana ƙiyayyen junanmu, Suka sabbaba mana rashin yadda da junanmu. Kuma dukkan wannan yana samo asali ne daga amfani da harshe da aka yi aka fallasa sirrin da Allah Maɗaukakin Sarki bai so a fallasa shi ba. Don haka ne kwa musulmi, a shari'ar musulunci abin da ya shafi fallasa sirri ya kasu kashi biyu. Akwai kaso na farko, shine mutum ya fallasa sirrin kansa shi a karan kansa. Mutum ya je ya aikata wasu abubuwa na zunubai, mutum ya je ya yi wasu abubuwa na laifuffuka a wurin da babu wanda ya gan shi, babu wanda ya san ya aikata, amma sai ya fito fili shi da kanshi yana faɗa, yana bayyana, sai ni wane na aikata abu kaza, na yi alfasha da wance, na yi kaza daren kaza, na yi kaza a gari kaza, mu muka aikata abu kaza wuri kaza, yana mai alfahari da saɓon Allah. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa illa almujahirun, dukkan al'ummata Allah madaukakin sarki zai iya yafe mata laifukanta, amma fa banda wanda suke bayyana laifi a fili. To da wannan ya sanya haramun ne, haramun ne. Allah madaukakin sarki baya son bayyana duk wani abin da yake ba alkhairi ba ne, duk wani abu da yake ba shiriya ba ne, ba zai kawo maslaha ta rayuwa ko ta addini ba, ta duniya ko ta makoma lahira, Allah baya so a fallasa shi. To dukkan mutumin da yake yana mai fallasa sirrinsa, sirrin kansa, yana nuna ƙarancin hankalin shi, yana nuna ƙarancin sanin ya kamata, yana nuna rashin wayau da dabara da sanin ciwon kai a tattare da wannan mutum mai fallasa sirrin kansa, sawa'un wannan mutumin mace ce ko namiji ne. A shari'ar musulunci kuwa tuni musulunci ya sa mutum cikin ajin masu laifi bisa ga fahimtar wancan hadisi da na ambata ɗazu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan al'ummata ana iya yafe mata laifinta in ban da waɗanda suka bayyana suka yi a fili. Wannan abin da ya shafi sirrin mutum shi shi kaɗai kenan, wanda shi kaɗai ne yayi, mutum ya yi kaza da iyalinsa cikin dare, da safe zai je ba abokanansa labari, ko ita sun yi wani mu'amala na auratayya tsakaninta da mijinta, amma da safe ta tattara ƙawayenta tana ba su labari, ai da abu kaza ya faru, sai da abu kaza ma ya faru. To wannan baya daga cikin shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin abin da ke fusata Allah, yana daga cikin abin da ke jawo ma mutum fushin Allah. Sai kashi na biyu na abin da ya shafi fallasa sirri ɗin nan, shine wato mutum ya fallasa sirrin wani wanda ba shi ba, mutum ya fallasa sirrin wani ɗan uwansa musulmi, kai ko ma ba musulmi ba ne, matuƙar ya ce ya baka abu a matsayin sirri, to baya halasta ka je ka yi amfani da harshenka kana faɗin ai ga abin da wane yi. Wasu ma za ka samu daga cikin mata har a zo in za a faɗi sirrin wata a ce astaghfirullah, ni dai Allah ka yafe mun, Allah ka yi mun gafara, amma kun ji kun ji abu, subhanallah. Wannan kuskure ne. Shi kanshi wannan abu da kika yana buƙatan tuba na zunubi, istighfari ba a yin shi tun kafin a yi laifi, kuma an san za a yi laifin kuma an nuface yin laifi din. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Dukkanin waɗannan ababe guda biyan kwa musulmi da muka ambata, abu wato da abin da ya shafi sirrin kai a karan kanka da abin da ya shafi sirrin wani wanda ba kai ba, dukkaninsu a shari'ar musulunci abin zargi ne. Musulunci bai yarda da ka zo ka bayyana sirrin kanka ba, ko da ko na abu kai na laifi a ɓoye, je ka ka tuban ma Allah, je ka kai istighfari. In ya shafi haƙoƙin mutane, je ka ka maida musu da haƙoƙinsu. To haka nan abin da ya shafi sirrin wasu, dukkaninsu abu ne wanda yake laifi ne a musulunci. Sai dai na farko da muka fara bayani shi ya ɗan fi sauƙin laifi sama da na biyu, wato ina nufin sirrin da ya shafi mutum shi a karan kansa, domin cutarwan zai tsaya a kan ma'abocin laifin ne shi kaɗai, ba zai fantsama ya je zuwa ga wani wanda yake ba mai laifin ba. Idan har ai kasance na farko muka ɗauki abin da ya shafi sirrin kai, idan mutum yana yaɗa sirrin kansa da kansa, to wannan ko shakka babu zai janyo masa abin da ya shafi zubewar mutunci, zai janyo masa abin da ya shafi ƙasƙanci a cikin mutane. Idan mutum yana mai yawan faɗan abin da yake yi, in wani da yana ka kallon mai hankali, sai fara mutum kallon bai san ciwon kanshi ba. Idan wani da yana mutum kallon ya san ya kamata, to sai a da kuma na mutum kallon da shi da dabba ma dai ba su da abin da yake na bambanci mai yawa.
Wannan ya sanya ɗaya daga cikin magabata, wato Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali bin Abi Talib kenan, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi, yayi wata magana mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar fa'ida, wanda wannan magana idan aka rubuta ta da ruwan zinariya ba a yi asara ba. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa sirrinka da kake gani ya ba shi da bambanci da kamamman yaƙinka. Sirrinka ba shi da bambanci da bawa da ka kamo shi a wurin yaƙi, ma'ana sai yanda ka yi da shi, sai yanda ka umarce shi yake yi. Idan sirri yana ɓoye a cikin zuciyanka, sai yanda ka sarrafa shi, domin ba wanda ya san abin da ke cikin zukata face Allah Ubangijin zukata. Amma idan mutum ya buɗe baki, in ji Sayyidina Ali radiyallahu an, ya furuci, ya faɗi wannan sirrin nashi, ya faɗa wani ya je, to daga wannan lokaci yanzu kai ka koma kamamman yaƙin sirrin naka. Sirrin ya zama sai yanda ya yi da kai. Domin idan ka fito ka faɗi magana, duk yanda wani ya ƙoƙarin ya kare ka, ya ce ai baka faɗa ba, ai baka ce ba, sai a ce shi da kanshi ya faɗa. To daga lokacin ko da aka ce kai ne shaidan kanka, babu wani wanda ke iya kawo maka ɗauki sama da kai karan kanka. To yanzu kuma ka riga ka fallasa sirrinka, ya kai ga ba za ka iya kare wato kanka ba ma cikin abin da mutum ya faɗa. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, shi rashin sirri, rashin ɓoye sirri, ‘yan uwa musulmi, ha'inci ne. Rashin ɓoye sirri kamar cin amana ne. Idan mutum bai da ɓoye sirri, to tabbas wannan mutumin maha'inci ne a cikin al'amuran da za a yi da shi na mu'amala. Kun riga kuwa kun sani, ‘yan uwana musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mutumin da yake mai ha'inci a cikin mutane uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman su alama ce ta munafurci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul munafiqi thalathun: idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Wato alamomi da ake gane alamar munafiki da shi su guda uku ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce duk wanda ka gan shi da waɗannan ɗabi'u guda uku, to ana ji masa tsoron ya auka cikin munafurci. Munafurci ko kun san ba ƙaramin bala'i ba ne, domin wanda yake da cuta ta munafurci sai an sanya shi fa cikin wutan jahannama, sannan ake biyo baya da wanda suke kafirai ne su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗa mana waɗannan alamomi guda uku ba dan komai ba sai dan ƙoƙarin cewa idan muka ji su, to mai ƙoƙari mu nisance su, ya zamto cewa ba sa cikin ɗabi'unmu da muke rayuwa da su a yau da gobe. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi nau'in mutum na farko, mace ko namiji, idan aka same shi da idan haddatha kadhaba, idan ya tashi yin magana sai a ji ya furta ƙarya, to wannan alama ce ta munafurci. Ba zan faɗaɗa bayani akan wannan ba, saboda insha Allahu muna nan da shiri na musamman za mu zo kan abin da ya shafi ƙarya daga cikin laifuffuka da harshe yake aikatawa. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idha wa'ada akhlafa, idan aka yi alkawari da shi, tun kafin ma alkawarin a ran shi ya riga ya kimtsa ma cewa zai saba wannan alkawari din. Shine wanda yake shiga sifa na munafurci. An zo ana shirin za mu haɗu wuri kaza, za a yi abu kaza, za a kawo kaza, zai amsa a lokacin da a zuciyan shi ya gamsu da cewa shi ba zai zo wurin nan ba, ba kuma za a yi wannan abin da shi ba. Ina fata jama'a muna fahimta. Da haka nan sai ya saba ma abin da aka yarjejeniya da shi a bisa tsarin cewa za a yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza tumina, alaman munafiki na uku shine idan aka amince mishi, aka faɗa mishi wata magana ko aka bashi wata dukiya a matsayin amana, khana, sai ya kha'inci, sai ya wayi gari cewa bai kiyaye wannan sirrin da aka faɗa masa ba, ya fitar da shi zuwa ga waninsa, ya jiyar da wanda ba a umarce shi ya jiyar da shi ba, ko kuma ya salwantar da, ya sarayar da dukiyan da ba a umarce shi ya salwantar ko ya sarayar da ita ba. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya faɗi wata magana mai matuƙar muhimmanci, domin mu yawanci idan aka ce ha'inci ko aka ce cin amana, abin da yake zuwa cikin tunaninmu shine wato ana maganar sirri, sai idan mutum ya ce maka to da Allah karfa ka gaya ma kowa, da Allah ba sai an faɗa ma wani. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana nuna mana faɗin ma'anan sirri ya kai matsayin cewa in aka faɗa maka magana ko ba a ce da kai ka gaya ma, kar ka gaya ma wani ba, yana matsayin sirri ne kuma yana matsayin amana ne, kar ka faɗa ma wani. Domin hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi Abu Dawud Allah ta'ala ya yi masa rahama da Imam Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma sun sanya shi a matsayin hadisi wanda sun kyautata shi ya kai matsayin hasan. Suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza hadatha ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fa huwa amanatun. Idza hadatha ar-rajulu al-haditha, idan mutum ya zo ya faɗi wata magana, irin maganan da baya nufin cewa a sirranta, domin akwai maganan da idan mutum ya faɗa to wannan baya nufi da cewa sirri ne, domin kila zai fito ya faɗe ta a wurin da ya san ba ɓoye ta yake so a yi ba, to wannan baya ciki. Amma idan mutum ya zo ya keɓance ka da magana, ya zo keɓance ka da wata magana wanda kai ka san wannan magana inda za ta fita za ta iya zama cutarwa ko damuwa gare shi, to wannan magana matsayin sirri take. Irin ta ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan hadatha ar-rajulu haditha, idan mutum ya zo ya faɗi wata magana, thumma iltafata, sannan ya juya ya tafi, kuka rabu da shi, fa huwa amanatun. Wannan magana da ya gaya maka ya kai ɗan uwa musulmi yana nan a matsayin amana. Idan ka fitar da shi zuwa ga waninsa, ka ci amanansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai iya yi masa sakayya a cikin wannan cin amana nasa da kai. ‘Yan uwa musulmi, na tabbata dukkaninmu muna fahimtar waɗannan irin laifuffuka da irin waɗannan ababe da suke gudana sun zama ruwan dare a cikin rayuwar da muke. Shi yasa muke ƙoƙarin ya za mu fito da irin waɗannan laifuffuka su zumto mu gansu da ido na kallo na addinin musulunci, ba kallo na wane da wane suna yi ba. Domin a yau idan ka ɗauki zunubi ka ce wai saboda wane da wane suna yi, to ɗan uwa musulmi wallahi ina tabbatar maka za ka samu tawaya ayyukan lada, kuma zunubanka za su yi yawa. Domin mutane fa a yau ba sa son gaskiya da yawa. A yi haƙuri, ba ina nufin duka ba, amma akwai marasa son gaskiya a cikin mutane, akwai marasa son abin da zai amfane su a lahira, sai dai ma abin da zai cutar da su. Wannan shine abin da ya shafi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya uwa musulmi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duba da yadda suka fahimci waɗannan hadisai da kuma irin tarbiyya da koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu, ya sanya su ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa sun yi aiki da irin waɗannan hadisai, kuma sun koyar da 'ya'yansu, su ma ba su bar su a baya wurin yi musu tarbiyya ba. Wannan ya sa Abbas radiyallahu anhu, al-Abbas wanda yake matsayin baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi ga ɗansa Abdullahi bin Abbas. Kamar yadda kuka sani, Abdullahi bin Abbas ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda suke a asalin wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas ɗin yake cewa ga ɗansa Abdullahi bin Abbas, yake cewa inni ara hadha rajul, lallai ni ina ganin wannan mutumin. Shi Abbas ɗin ya kira ɗansa Abdullahi, yana ma ɗansa Abdullahi ɗin nasiha, yake ce ma ɗan shi Abdullahi bin Abbas kenan, yake cewa ina ganin wannan mutumin. Wannan mutumin da Abbas ya faɗa yana nufin Sayyidina Umar. Yana faɗa ma Abdullahi bin Abbas cewa ni ina ganin wannan mutumin Sayyidina Umar yuqaddimuka alal ashkhasi, yana gabatar da kai, yana fifita ka akan wasu mutane. Ma'ana Sayyidina Umar yana tsananin ƙauna Abdullahi bin Abbas, wanda kuma Abdullahi bin Abbas abin ƙauna ne a wurin dukkan mutum musulmi mumini, ballantana irin baiwa da Allah ya yi masa na sanin Alkur'ani da ƙarancin shekaru. Wannan kaɗai na iya sa Sayyidina Umar ya so shi, ya ƙaunace shi. Shine ba mahaifinsa yake ce masa a matsayinsa na ɗa, yana masa nasiha, ya ce ina ganin wannan mutumin yana gabatar da kai, yana fifita ka akan sauran mutane. Wato yana nufin Sayyidina Umar yana fifita shi wannan Abbas ɗansa akan sauran mutane. Ya ce fahfaz anni khamsan, don haka nan ga wasiyata, ina gaya maka ka kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar da zan faɗa maka su yanzu.
'Yan uwa musulmi, kuma ku kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, wallahi za su amfane ka a rayuwa a nan duniya, kuma za ka ci ribansu a ranar alkiyama. Sai na Umar yake gaya mishi abu na farko da yake so ya kiyaye, yake cewa la tafshina lahu sirran, la tafshina lahu sirran, da ɗai kar ka yadda ka fallasa sirrin Sayyidina Umar, wanda shine dama muhalli shahidin da ya kawo mu ga wannan bayani, wato abin da muke so mu cimma. Yace kada ka mene, kada ka fallasa sirrin Annabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, da ɗai kada Sayyidina Umar ya taɓa yin wani abu ka je ka faɗa a wani wuri, ko ya faɗa maka wata magana ka ɗauke ta ka kai ta wani wuri. Sannan abu na biyu yake cewa la taktabna indahu ahadan, da ɗai kada kai giba ka kai masa maganan wani da nufin ka haɗa husuma ko rikici a tsakaninsu, kamar yadda mun yi bayani a baya, kun ji yadda abin da ya shafi giba mun faɗaɗa a wancan ɓangare ɗin. Na haka na wannan shine abu na biyu da yake cewa da shi, kada kuma ka kai giba ka ɗauki maganan wani ka kai masa na Umar da nufin haɗa husuma ko rikici a tsakanin wannan mutumin da Amirul Muminin radiyallahu anhu. Abu na uku yake cewa wala tajrina alaihi kadiban, da ɗai kada ka gudanar da ƙarya a kansa, kada wani abu ya faru saboda ko neman girma ko son ɗaukaka ko kwaɗayin abin duniya ko tsoron cutarwa ya sa ka faɗa masa da Umar ƙarya. Duk abin da ya faru ka gaya masa gaskiya. Abbas radiyallahu anhu yana da tabbacin cewa ramin ƙarya ƙwararriya ce, yana da tabbacin cewa dukkanin mutumin da yake yin gaskiya to ko da an ƙi shi a farkon lokaci, gaskiyar nan fa za ta sa a zo a waiwaye shi kuma a ƙaunace shi a sauran abin da ya saura na lokaci. Wannan shine abu na uku wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu, afwan, Al-Abbas yake yin wasiya zuwa ga ɗan shi Abdullahi, yake cewa ka kiyaye waɗannan abubuwa biyar. Abu na uku shine kada kai mene, ka kai masa, ka yi masa ƙarya. Abu na huɗu kuma shine wala ta'sina lahu amran, da ɗai kada ka saba ma Sayyidina Umar a wani umarni da zai baka, domin Al-Abbas yana da yaƙini da tabbacin cewa dukkanin abin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu zai faɗa ma ɗansa Abdallah, to ya san ba komai ba ne face alkhairi. Sayyidina Umar ba zai taɓa faɗa ma Abdullahi bin Umar wani abin da Abdullahi bin Abbas afwan wani abin da yake ba alkhairi ba ne. Sai ya ce to dukkan umarnin da Sayyidina Umar ya baka, da ɗaya kar ka kuskura ka saba ma wannan umarni wanda Sayyidina Umar ya baka shi, kai ƙoƙari kai ma Sayyidina Umar biyayya a cikin wannan umarni din. Sannan sai abu na huɗu a cikin, ko abu na biyar din kenan daga cikin abubuwan da ya ke faɗa masa, yake cewa wala yatliqna minka ala khiyanatin, da ɗai kar ka yadda, kar ka kuskura Sayyidina Umar wata rana ya binciki rayuwanka ya tarda akwai cin amana a ciki ko akwai yaudara a ciki. Sabili da duk mutumin da aka same shi da yaudara ko cin amana ko ha'inci, wannan mutumi fa mutuncinsa yana zubewa, kuma masu iya magana suna cewa mutunci madara ne, idan ya zube fa baya kwasuwa. Don uwa musulmi, ku kalla irin yanda Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake yin waɗannan bayanai zuwa ga ɗan shi Abdullahi, wanda bayan wannan ya sanya a Imamu Sha'abi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, yake cewa kullu kalimatin min hadhihi al-khams khairul li min alfin. Yace wallahi kowace ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi da Al-Abbas ya faɗa ma Abdullahi bin Abbas, ya ce wallahi ya fi alkhairi, ya fi soyuwa a gare ni sama da ka bani dubu. Wannan dubun na gwalagwalai, wannan dubun na dirhami yake nufi, wallahu a'lam. Amma dai yana nufin a yau ɗin nan a ce na wayi gari bana mai fallasa sirri, ya fi alkhairi a gare ni sama da ka bani kila miliyan ko dala dubu. A yau ɗin nan in wayi gari bana gulman wani mutum, bana ɗaukan maganan wani in kai ma wanda nufin haɗa husuma, ya fi soyuwa a gare ni sama da ka bani kyautan dubu. Sannan a yau ɗin nan a same ni bana ƙarya, ya fi alkhairi a gare ni sama da a bani kyautan dubu. A yau ɗin nan ka ganni bana saba ma umarnin Allah da manzansa, ko a same ni bana yin ha'inci, wannan ya fi soyuwa a gare ni sama da a bani wani abu da yake dubu. ‘Yan uwa musulmi, na tabbatar da cewa kamar yadda kuka sani, shirin namu ni da ku ne, kuma zai ci gaba da gudana, ba yankewa zai yi ba cikin yardan Allah.
Da haka muke ganin cewan ana nuna mun ishara na lokaci, da haka nan ba mu karkare ga abin da ya shafi wannan maudu'i ba, sai dai insha Allahu ta'ala idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sami tarayya alada. Abin da muka yi na kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك.
All across ocean and land.